Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International RFI ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma kanin labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta sake karya darajar naira karo na biyu cikin watanni 8. A Habasha, yunwa mai tsanani ta halaka ɗaruruwan mutane a yankin Tigray da kuma Amhara masu fama da rikici. A nahiyar Turai kuwa, fasatattun manoma da ke zanga-zanga ne suka yi ƙoƙarin yi wa mahalarta taron shugabannin ƙasashen EU rotse da duwatsu da kuma ƙwai. Najeriya ta sake karya darajar kuɗin ƙasar wato naira karo na biyu cikin watanni 8 a ƙoƙarin da take na kawo sauyi a kasuwar musayar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare tare da jan hankalin masu zuba hannun jari domin ceto tattalin arzikinta daga rugujewa. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Darajar naira ta yi mummunar faɗuwa a wannan mako bayan da mahukunta a ɓangaren suka yi wasu gyare-gyare akan yadda ake lissafin farashin ta, lamarin da ya daga farashin dala a hukumance zuwa kusan yadda take a kasuwannin bayan fage. Masana da dama na ɗaukar wannan lamari a matsayin gyare-gyaren da ake yi don jan hankalin 'yan kasuwa waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya hau karagar mulki a watan Mayun shekarar da ta gabata, ya bijiro da su. Biyo bayan gyare-gyaren da aka yi akan tsarin da ake lissafin farashin naira, yanzu babban bankin ƙasar ya fara wallafa farashin kuɗaɗen musayar a shafin sa na intanet, inda a hukumance ake sayan dalar Amurka akan naira 1,357. A farkon wannan makon sai da babban bankin ya caccaki 'yan canji da abokan hulɗarsu waɗanda ta ce suna kawo bayanan ƙarya akan farashin ta naira, lamarin da ke kawo saɓani a kasuwar hukuma.
To a Najeriya, bayanai daga Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, sun ce 'yan bindigar da suka sace mutane bakwai daga yankin Buhari sun buƙaci da a biya naira miliyan 290 da kuma kayayyakin abinci kafin sako mutanen da suka yi garkuwa da su, da suka hada da wata mai juna biyu da ƙananan yara uku da kuma magidanta guda huɗu. 'Yan ta'addan sun sace mutanen ne a ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata. Rikicin baya-bayan nan da aka yi a karamar hukumar Mangu ta jihar Filatan Najeriya ya haifar da kwararar ɗaruruwan 'yan gudun hijira zuwa cikin jihar Bauchi, mafi yawansu kuma mata da ƙananan yara. To sai dai kuma sakamakon rashin samun kulawa daga gwamnatin Najeriya da ta jihar Bauchin, 'yan gudun hijirar na fama da matsananciyar wahala a cikin yanayi na sanyi da ake. Wakilinmu a Bauchi, Ibrahim Malam Goje, ya ziyarci sansanin 'yan gudun hijirar a wajen garin, ga kuma rahotonsa.
Su dai waɗannan bayan Allah na buƙatar agajin gaggawa ne, musamman abinci da masauki, kamar yadda Malam Ibrahim Abdallah da Nafisa Rayyano suka shaida min.
Muna nan a Bauchi, muna roko taimako a wajen gwamnan Bauchi ya taimaka mamu. Hatta muhalli, ko da mutanen Plateau sun ce za su gyara mamu gidajenmu, mun yafe, ba za mu sake koma Mangu ba.
Muna so a gaya masu mun zo garin nan su taimaka mana inda za mu zauna da abincin da za mu dinga ci, wanda za su taimaka mana da sutura da za mu dinga sa, a taimaka mana, muna da yawa.
A nata gefen, Hajiya Rashida Usman Yahaya, shugabar wata ƙungiyar wanzar da zaman lafiya a jihar Plateau, ta ziyarci wannan sansani don ganin yadda za su kai musu ɗauki.
Ban ji daɗi ba tun da na shigo wannan guri, hankali na yana tashe, kuma ina ƙara miƙa godiya ga gwamnatin Bauchi, don ba kowane gwamnati ba ne zai karɓi baƙin 'yan rikici.
A halin da ake ciki, gwamnatin jihar Bauchi ta bakin darakta a hukumar agajin gaggawa ta jihar, Alhaji Bala Yakubu Lame, ta ce ta fara shirin kai ɗauki wa 'yan gudun hijirar.
Gwamna ya haɗa ya sa muka yi mitin akan mu haɗa kai, mu sanya dami, mu kula da su, mu karɓe su, mu dan biya musu bukatun su da jirgin gwargwado wanda gwamnati za ta musu alkawari.
Da dama daga cikin 'yan gudun hijirar sun ce sun yi sallama da dukiyarsu da suka baro tare da zaɓin ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali a nan jihar Bauchi. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin fararen hula suka gurfanar da kamfanin haƙo makamashin uranium na Somida mallakin ƙasar Kanada a gaban kotu, inda suke neman a tilasta masa ɗaukar matakan kariya ga jama'ar da ke rayuwa a jihar Agadas kafin ya fara gudanar da ayyukansa. A Sami Ciroma jami'i ne a ƙungiyar Rotab da ke sa ido a game da ayyukan haƙo ma'adanai a ƙasar ta Nijar, kuma ɗaya ne daga cikin ƙungiyoyin da ke taimakawa al'ummun da suka shigar da wannan ƙara.
Jama'ar wanda ke zaune a wurin bata gamsu ba.
Sun yi koke, sai shi wannan kamfani bai saurare su ba. Abin da ya kawo ƙungiyoyi na farar hula suka ɗauki wannan kiskin har suka kai shi a wajen alkali mai shari'a a jihar Agadas. Alkali mai shari'a ya huɗu ƙudurin shi na farko na cewa lalle jama'a tana da gaskiya, kuma a tsaye da aikin ma saboda a kula da lahiyar jama'a. Wannan kamfani ya ɗaukaka ƙara a kotu ta ɗaukaka ƙara ta garin Zandar. Ce kotu ta soke wannan ƙuduri da alkali ya ɗauka, sai ta ce to ba ma can ne ya kamata a shari'a ba, a dawo ya mai. Kenan shine a yau muka zo aka buɗe wannan kes a tsakanin wannan kamfani da ƙungiyoyin farar hula da kuma suke wakilta wato jama'a ta ƙaramar hukuma Tchirozerine, waɗanda aikin wannan kamfani zai sama ma illoli a rayuwarsu, a muhallinsu, a hadda ma ruwan shansu.
A sami Ciroma, jami'i a ƙungiyar Rotab da ke sa ido a game da ayyukan haƙo ma'adanai a jamhuriyar Nijar. Shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya musanta rahotannin da ke cewar yanzu haka akwai sojojin Rasha da ke aiki, wato da aka aiki da su ƙasar domin yaƙi da 'yan ta'adda. Traore ya ce alakar da ke tsakaninsa da Rasha a yanzu ita ce ta taimakon ayyukan soji da kuma makaman yaƙi da matsalar ta'addanci, saɓanin rahoton da ake yaɗawa. To Burkina Faso ta bayyana yiwuwar ficewa daga cikin gungun ƙasashen yammacin Afirka masu amfani da sefa, yayin da Mali ta ce ba ta da shirin ɗaukar matakin. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan da ƙasashen suka bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, lamarin da ke nuni da cewar akwai fargabar su daina amfani da kuɗin na sefa. Dalilin haka ne muka tattauna da Muhammad Sani Rufa'i, masanin salon siyasar ƙasashe renon Faransa.
To abin da mutanen suke tsammani kenan, kan da aka riga aka ce an rabu, to kalubalen da yake tattare da rabuwa wannan na gaba shine akwai kamar rashin fahimta tsakanin su daidai na wani lokaci ne kamata a huta daga cikin yankin sefa da ko kuma ya kamata ma a huta daga ciki. A yanzu dai mutane da yawa abin da suke tsammani, tunda sun huta daga yi sanarwa sun ce sun huta daga ECOWAS, kuma ita kamar hukuma mai kula da ƙasashe masu kula da harkokin sefa kamar wani ɓangare ne na tattalin arziki na ECOWAS. Ana jira kenan a ga nan gaba sun ɗauki matakin na cewa shi ma sefan sun wuta daga shi. Kun san kuma wannan abu ne mai wahala, wuta daga cikin ɓangaren kuɗi da ƙirƙiro kuɗi abu ne wanda in aka kalli tarihi za ka ga abu ne ba mai sauƙi ba ga kowace ƙasa ma ko tare Turai. In ka kalli tarihin shekarun da aka ɗauka kayan suke ga wannan lokacin, abu ne mai wahala, amma mutane suna ga tunda suka yi niyya suka wuta daga wannan mataki na gaba shine za su ɗauka.
Muhammad Sani Rufa'i, masanin siyasar ƙasashe renon Faransa. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Habasha ta bayar da alƙalman da ke nuna yadda tsananin yunwa ya kashe kusan mutane 400 a yankunan Tigray da Amhara cikin watannin baya-bayan nan sakamakon rashin abinci, wanda ke da nasaba da ƙarancin ruwan saman da yankunan gabashin, wato yankin gabashin Afirka ya yi fama da shi tsawon shekaru 7. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Duk da yadda gwamnatin Habasha ke ci gaba da musanta duk wani rahoto mai alaƙa da tsanantar yunwa a sassan ƙasar, ofisoshin shiya na hukumar kare haƙƙin ɗan adam na ci gaba da bankaɗo yadda fararen hula ke ci gaba da rasa rayukansu sanadiyyar yunwar. Babban ofishin hukumar da ya aike da tawaga ta musamman zuwa Amhara da Tigray sun gano yadda matsalar ƙarancin abinci ke ci gaba da ta'azzara. A cewar ofishin, cikin watanni 6 da suka gabata,